Yaji yaji, su citta, su kanumfari. To idan mace tana haila ta zama ɗanye, abin da ke buƙata ɗanyantaka ne, tana buƙatar busantaka, tana buƙatar busantaka da zafintaka da zai sa jikinta ya ɗumi. Ita mace ga baki ɗayanta al'aura ce, duk inda iska yana penetration a cikin yana komawa mahaifanta ya zame mata illa. Shi yasa mata yau duk mun ta'allaka da biye-biyen maganin mata wanda yake yi mana illa.
Kai.
Sai ki ga mace miji bai yarda da ita ba, ita bai yarda da shi ba, da haka duk muka koma biye-biyen bokaye.
Saboda ta zo a wani yanayi wanda ba shi ne ba.
Mun koma biye-biyen bokaye da 'yan tsubu, Hajiya.
To ainihin sai ga malama kaman malamai masu, ko kuma ce masu sai da irin wannan kayan mata, sai ga kaman wani yanayi ne da boka kasuwan shi ya fara rufewa, saboda yanzu addini da ya ƙarfi sai aka fito ta wannan ɓangaren. Akwai wanda suke sai da kayan mata wanda na riga na san halattattu ne, wanda suna bin hanya yanda ya kamata, amma akwai wanda za ki ga yanzu sai a ce miki ko ƙasa ka ɗiba ka ba mace, sai ya kasance za ta iya ɗaukan shi akan abun gyara ko mallakar miji.
Abin da ke gaya magana ba abin da muke faɗa ne, Hajiya Bilki, dole ya mace ta san ita wace ce.
Mm. Eh. Okay.
Lokacin da ni na sani a gidanmu zama wannan kika ko kwanciya kika yi ba daidai ba ne da daddare zaki ci duka.
Oh.
Da kwanciya ki kwanta ba daidai ba ne da daddare zaki ci duka. A zo ki zo ki zauna zama ana kula da ke, ya kike haɗa kafan ki, ya kike waye, ana kula da ke. Ballantana a ganki kina tafiya babu takalmi, ana an karar wannan. Idan kika je tsarki ki wani level ana tsaye ana ganin yadda kike tsarki. Yanzu wa yake wannan?
Masha Allah, babu fa.
Mun ɗeba kanmu da barkace, ba dole mu je ba. Wannan maganin matan da muke magana, Hajiya Bilki, is the fastest moving business.
Eh. Mm.
Fastest moving business zaki ɗora yanzu ki ce magani magani yanzu yanzu nan in dai maganin mata ne.
Really? You have tons and tons of customers.
Kasuwar ki ta buɗe. Wannan ta zauna tana ita ne mai shirya amare, wannan ita ne mai mallakar miji, wannan ita ne mai waye waye.
Haka. Haka.
Auren shi yasa yake mana wahala.
Haka.
Idan muka zo muka zauna yanzu zaki zo ki zauna mace ne bata san wani kayan itatuwa ya kamata ki zogale ne yana da amfani a jikin ɗan adam, madaran shanu yana da amfani a jikin ɗan adam, farfesu, roman farfesu da tumatir da waye zaki shi yana da cikin abin da yake amfani a jikin ɗan adam.
Mm. Mm.
Daddawa nan da kike gani akwai yadda ake farfesu da shi yana amfani a cikin ɗan adam. Da yawa da dama yana amfani a cikin mutane.
Masha Allah.
Duka ba mu iya ba, ba mu iya ba.
Mm. Mm.
Yanzu an dawo ne yaran mu sai dai ki ga miya in za a ɗora ta, idan ta ɗora miya yau ta dafa miya ba irin na iyayenmu ba da zai kwana 3 bai lalace ba.
Da bai lalace ba.
Kina ɗora miya ki bashi awa 2 awa 3 tuwo zai sake, miya zai sake, ba za ki iya ci, kina cika magani kina ci cikin ki ya lalace, kina gudun bayan gida saboda tsabaragen kullum a gindin TV muke.
Mm.
Kullum mu ba a ƙarƙashin waya ana chatting, miji yana nan ba kina nan ana chatting, amalan ka dawo ne ga abincin ka yana chatting tana chatting.
A ƙarƙashin waya. Eh, eh.
Da yake mu mata kin san hankalin mu haka haka, sai idan ya zo abin ya fi ƙarfi tukuna sai ki tana cewa yana chatting, kin manta yi wani ƙoƙari kika yi don ɗauke shi daga wannan chatting nan.
Haka.
To shawarar da nake bayarwa shine idan mace za a aurar da ita, ya aurar da ita, Najeriya ya kamata mu buɗe makarantar da ya kamata a riƙa coaching amare da angwaye, don aure ba abun wasa ba ne wallahi, ba abun wasa ba ne.
Mm. Mm. Masha Allah. Ba abun wasa ba ne. Rayuwa ce fa babba.
Kin ga sutura nan, kin ga sutura ya kamata mace ta san menene yake mata kyau da abin da baya mata kyau.
Haka.
Ɗaya kenan. Mijinki da mijina ba iri ɗaya ba ne, ba su taɓa zama iri ɗaya ba.
Mm. Sosai kuwa.
Dole in san wane ne mijina, dole Hajiya ki san wane ne mijinki.
San wane ne haka.
Idan na ɗauki rai yanayin mijina na maka wa mijinki, kika ɗauki yanayin mijinki kika maka wa mijina, to mun samu matsala.
Mm. Mm. Mm.
Dole in san waye yawwa, me yake so.
Sosai daga farko.
Zai yiwu mijina dogon riga yake so, ke mijinki kuma zani yake so.
Mm. Mm.
Ran da kika ɗauki dogon riga kika sa sai ki ji ran shi na ɓaci.
Mm.
Ni ko duk ran na ɗauka zan sai ki ga yana farin ciki da shi. Saboda haka dole mu san wane ne shi.
Mm.
Abu na biyu, wani abinci namiji ya fi son ci? A wannan hirar da ake yi yanzu hirar ta canza. Dole a tambaye shi me yake fi ɓata masa rai, wani sutura ya fi so ya sa, menene abincin da ya fi so ya ci.
Mm.
Ki fara tanadi, ki fara tanadi tun lokacin da kina nan, ki san ya yake.
Mm.
Idan ya zo ya auro ki ka gidan shi, ki duba a dangin su karkab wa ya fi so a dangin su.
Mm.
Ya fi son maman shi ne, ya fi son baban shi ne, ya fi son waye waye. Daga wurin zaki kamun kafa. Ya kamata ya mace ki sani gidansu, ya zaki ki faranta masa rai, ya zaki ki kama wannan ke mallakan ɗa namiji a wurin ya mace abu mai wahala ne.
Mm.
Wallahi duk macen da ta dogara da boka ta kira ce wannan bata isa mace ba, bata isa mace ba. Wance take dogara da boka bata isa mace ba, bata isa ba.
Mm. Mm. Haka.
Gaskiya al'amari
Eh. Mm. To. Mm. Okay.
wannan shine.
Okay. To. A ƙarshe wani irin shawara za ki so ki ba wa muna nan dai akan maganan auren nan.
Insha Allah.
Insha Allah za mu so mu ji irin a gurguje irin shawara da kike ga mata ya kamata su shirya kafin lokacin aurensu.
Shawara wannan ɗan lokaci ba zai ishe mu shawara ba.
Mm.
Ina gani kawai zan ce mu haɗu sati mai zuwa insha Allah, sai mu ga irin shawarwari.
Eh. Eh. Okay.